Ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi.
Kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi ƙarewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba.
Magana.
Kukan wasu 'yan uwa kenan lokacin da aka kama musu mijinsu, wanda suka ce ba san halin da yake ciki ba. A yanzu yana da 'ya'ya 35 da jikoki da dama da kuma mata huɗu, wanda a yanzu sun zama abin ban tausayi. Haka ma ya sa muka zanta da wa'annan matayensa, ga mata bakinsu.
Sunana Aisha Alhaji Shehu Aliyu Fatangi. Mun shiga damuwa da tashin hankali. Kowace mata aka gwada ta, a ce ba BP ya sauka ko kuma a ce ya hau. 'Ya'yanmu gaba ɗaya wasu suna asibiti, a yanzu haka muna da wasu a asibiti. Kullum muna cikin damuwa da fargaba. Sai a sa mana rana, zai zo, zai zo, sai mun tsaya mun yi, ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi, saboda za a ce in an je, idan aka fito da shi, in ya kalle ka sau ɗaya ba zai ƙara kallon ka ba, za a ce ya koma. Akwai 'yan shi da ta je mata ta rungume shi, aka shiga tsakaninsu. Yanzu a cikin mu mun kasa zuwa mu je mu gan shi. Muna roƙo don Allah a taimaka mana, a taimaka mana. Ba shi ba mu kaɗai yake kula da mu ba, akwai ƙannen shi, akwai yayin shi a cikin gidan. Shine jagora gaba ɗaya a gidan, komai ya tsaya.
Uwar gidan shi ne. Gaskiya muna cikin wani hali tun ranar da aka ce ba shi. Hankalinmu bai kwanta ba, 'ya'yanmu kowa duka na gida da na gidan aure, kowa yana baya cikin kwanciyar hankali. Kowa yana kuka, yana cewa fito mana da babanmu, amma an ƙi duban mu, an ƙi tausayin mu. Ya taimaka mana, Allah ya fito mana da shi. Duk wanda suke da sa hannu a ciki, Allah kuma ya yi maganin su. Mun kai kukan
Yana hannun su waye yanzu haka?
Yanzu inda an yi bincike, yana hannun EFCC.
A hannun su yanzu haka?
An gansu kullum ba magana guda ɗaya, kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi ƙarewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba, ba mu san komi ba, shi ma bai san komi ba. An zo an kama shi.
Sunana Abubakar Abdullahi Ashat, ni lauya ne mai zaman kaina a nan cikin birnin garin Kaduna. Ƙarin bayani da zan yi shine, yau dai satin shi 2 kenan a tsare. To amma abin farin ciki shine a dan wannan dan ƙaramin lokaci su hukuma.